من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a yau Litinin, yawmul isnai, 11 ga watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da shekara 1433 daga Makka zuwa Madina, wanda ya zamo daidai da 30 ga watan Yuli, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam tana da shekara 2012. Ga wata takarda, wata mata ta aiko da ₦1,000 wa marayu, Allah ya saka mata da alheri. Wata mata kuma ta aiko 500 wa masallaci, ita ma Allah ya saka mata da alheri. Wata baiwar Allah ta aiko da zani a tamfa na marayu, Allah ya saka mata da alheri. Kamar yadda aka saba kusan kowace shekara ko kullum mata sun fi yin sadaka, maza kuma kana taɓa su su ce cefane. Ko da yake matan mukan ce Allah ya sa ba kuɗin cefane suke yankewa ba, Allah ya sa kuɗinsu ne nasu na halaliyarsu. Amma ya kamata a ce idan aka ji mace a ji maza guda biyu, tunda Allah ya ce lizzakari mislu hazzil unsayayn. Allah ya samu dace. Wannan ya ce ina roƙon Allah ya ƙara wa malamanmu lafiya da basira. Malam, ina roƙo a duk wajen ‘yan uwa musulmi akan wani zaɓi da nake nema a wajen Allah, da fatan Ubangiji ya zaɓa min abin da ya fi alheri a rayuwa, kuma Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Muna fata Allah ta'ala ya amsa, kuma Allah ya zaɓa maka da mafi alheri. Wanda ya ce bayan ya yi addu'a ya ce ina fama da ciwon ƙafa na tsawon shekaru 14, amma har yanzu ban samu lafiya ba, kuma idan ya tashi yana matuƙar bani wahala, a taimaka mun, kuma ko da yake an rasa wai wani irin ciwo ne, shine yake son yan uwa musulmi su taimaka masa da addu'a, Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi lafiya. Sai akwai wani bawan Allah wanda yake direba ne na AG na Bauchi, wanda Allah ya masa rasuwa jiya bayan an yi tafsiri da shi a nan masallaci. An ce da yamma ya tafi tafsirin Dr. Sani a can masallacin Gwallaga, da asuba kuma ya zo nan. To bayan an tashi daga nan zuwa rana, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya jeho masa da wata matsala wanda yake bai ɗauki lokaci bai bar duniya. To muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta masa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi mudkhalahu wa بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده. Muna fata Allah ya gafarta masa, kuma ‘yan uwansa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su ƙarfin hali na jure wannan rashi. ‘Ya'yansa kuma ƙanana ko iyalansa, Allah ya sanya musu albarka, Allah ya ba da haƙuri. A ci gaba da karatunmu na wannan sura, Suratul A'raf, a yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga aya ta 94 daidai. Mun karanta aya ta 96 a 93, ayan da Allah yake cewa fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasahtu lakum wa kaifa asa ala qaumin kafirin. Lokacin da Allah ya halakar da mutanen Annabi Shu'aib, da ya juya ya kalle su sai ya ba su baya, ya ce hakika na isar muku da saƙon Ubangiji kuma na yi muku nasiha yadda ya kamata, to amma kuma kun ƙi sauraron abin da na faɗa muku, gashi har halaka ta zo ta halakar da ku. Don haka ba zan yi baƙin ciki ba dangane da abin da ya same ku tun da an muku gargaɗi kuka kiya. Wannan shi yake daidai da faɗin Allah ta'ala wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance masu azabtarwa ba sai mun tayar da manzo, wani manzo ya zo ya yi gargaɗi. To idan mutane ba su jiya ba sannan azaba take samun su. Amma haka kawai Allah ta'ala ya azabtar da mutum, wannan zalunci ne, kuma Allah baya zalunci. Shi yasa sai ya turo maka mai gargaɗi kuma an baka yanci kuma za a baka fahimta, to sai a gwada maka ga hanyoyi guda biyu wanda ka ga dama kana iya zaɓa. To waɗannan alƙaryun da makaranta su gaba ɗaya mun tsaya a inda za a ɗan numfasa a kawo mana waɗansu ayoyi kamar guda takwas kafin mu je ƙissa ta shida. Waɗannan ayoyi guda takwas za su yi mana gargaɗi ne dangane da halayen mutane waɗanda suke ba su dace ba tun daga farkon duniya har ya zuwa yanzu. Za a ambata mana miyagun halaye ɗaiɗaiku domin kada mu yi koyi da waɗannan halayen, don kada abin da ya same su ya same mu. Kuma idan mutum ya duba zai ga waɗannan kisoshi guda biyar na Annabi Nuh da mutanensa, da Annabi Hud da mutanensa Adawa, da Annabi Saleh da mutanensa Samudawa, da Annabi Lot da mutanensa ‘yan luwaɗi, da Annabi Shu'aib da ainihin mutanensa waɗanda suke tawaye ma'auni da sikeli. Waɗannan biyar ne daga cikin dubbai masu yawa. Don Allah ya ce wa kam ahlakana min alquruni min ba'di Nuh wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. Lalle akwai alƙaryu da dama wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su bayan Annabi Nuh. Waɗannan alƙaryu sun zo sun shuɗe, amma an buga mana misalai da waɗannan ne domin saboda mu ɗauki darussa ko kuma mu gane ina aka dosa. Saboda haka ana mai wannan tafsiri ya ce Sheikh Abubakar Gumi rahimahullahu ta'ala ya ce summa ba'da an atamma al-qisas dalla, bayan Allah ta'ala ya kammala kawo mana labarai ko kuma kissoshi waɗanda suke nuni ala annal munzari, cewa masu gargaɗi ko waɗanda ake musu gargaɗi, shi yasa ya sa bil fathi da ya sa shar bi ma'ana wannan haifin ake faɗa, da ya sa wannan shar da ya ce bil fathi da fatha, al munzariyan su ne waɗanda ake musu gargaɗi, al munziriyan su ne waɗanda suke yin gargaɗi. Kuma duk waɗannan kalmomi guda biyu ya kawo su a cikin wannan fakara domin a gwada mana anna almunzarin waɗanda ake wa gargaɗi, idza lam yastami'u ila al-inzar, idan ba su saurari gargaɗin da ake musu ba, wa lam yuti'u al-munzirin, ba su yi biyayya ga waɗanda suke gargaɗi ba bil kasri, to fa aqibatuhum al-halaq wa dima, ƙarshen al'amarin su halaka ce da ainihin dandakewa. Saboda haka bayan an kawo mana waɗannan misalai a cikin kisoshi guda biyar, Aqaba bi taqibatin, sai Allah ya ƙarin bayani adullu ala umumil hukum, wanda yake gwada hukuncin ya shafi kowane zamani kuma ya shafi kowace al'umma. Mu ba domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, da an daɗe da halakar da mutanen duniya, da an kawo waɗansu daban. Sannan na biyu, idan babu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk da kasancewa kabarinsa da ainihin gawansa na cikin kabarinsa, kusan kabarinsa yana tare da mu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba za mu halakar da su ba idan akwai masu istighfari. Kaga ba a ce saboda kabarin annabi da kuma gawan annabi ba, amma lokacin da yake da rai Allah ya ce wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Matukan akwai masu istighfari, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai halakar da wannan al'umma ba. To wannan shine saukin da muka samu. Na farko, lokacin da manzo Allah yake da rai kafin ya bar duniya. Sannan na biyu, bayan ya bar duniya zuwa ƙarshen duniya, in dai za a samu masu istighfari daga mutum biyu yayi sama, to Allah ba zai halakar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba gaba ɗaya. Amma wannan ba zai hana ya turo da bala'i ko annoba ko musiba ko fitintinu ba, a'a. Sai dai a ƙarƙashin wannan, duk wanda Allah ya karɓi ransa ƙarƙashin annoba ko fitina, in dai mutumin kirki ne to hutu ne gare shi. Idan kuma ba mutumin kirki ba ne, to Allah ya yi maganinsa ne. Muna fata Allah ta'ala ya kare mu. Saboda haka waɗannan ayoyin da za mu karanta za su yi mana ƙarin bayani dangane da umumin hukum, cewa hukuncin nan ya shafi kowane zamani, fi kulli asrin wahid, a kowane zamani da kuma lokaci. Faqala ta'ala, shine Allah ta'ala ya ce wama arsalna fi qarya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Shine Allah ta'ala ya ce wama arsalna fi qarya, hakika ba mu aiko cikin kowace alƙarya ba, ay ahli qaryatin min alqura, waɗansu jama'a daga cikin mutanen karkara. Domin a cikin Qur'anin aka ce alqura ana nufin duk garuruwan duniya gaba ɗaya, amma birnin musulunci ta Madina ita ake kiranta Madina kai tsaye. Ya zan aka ce Madina domin da tarihi, to ana bambantawa tsakanin Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sauran garuruwa. Amma aka ce alqura to ana nufin alƙaryu, wannan kowane gari ma ya shiga ciki, da babba da ƙarami duka. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, ba mu aiko wani annabi a cikin wata alƙarya ba wanda ya zo ya gargaɗi wa mutanensa, ya karantar da su hanyar Allah, fa kazzabuhu, suka ƙaryata shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙyale su haka kawai. Babu alƙaryan da ta shuɗe daga cikin alƙaryu wanda Allah ya musu haka. Illa akhadna ahlaha bil ba'sa, face mun kama mutanen garin bil ba'sa, da ainihin tsanani talauci da kuma tsanani na rayuwa, wadarra, da tsanani na cututtuka iri daban-daban wanda aka san kansu da waɗanda ba a san kansu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce muna musu haka ne la Allahum yadarra'un, ko za su kasance masu kaskantar da kai, ay la Allahum yakhsha'un aw yatazallalun, ko kuma za su kasance masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa idan ana zaune lafiya sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo rashin kwanciyar hankali, wato rashin zaman lafiya. To ya kawo mana ne domin masu hankali su gane kurakuran da aka fada a ciki domin a gyara. Wannan shine dalilin. Ko aka kawai mutane suna zaune a kawo mummunan ambaliya ya zo ya haɗe jama'a masu yawa, to wannan domin ya zamo darasi ne ga al'umma. Ko gobara ta kama ko kuma wata annoba ta sauka, Allah Tabaraka wa ta'ala yakan kawo wannan ne domin masu wa'azuwa su wa'azu. Ina fata an gane. Saboda haka ba za a ƙyale mutane har kawai ba ba tare da an jarrabe su ba. To a cikin duk al'ummomin da Allah ya ambata, malamai suka ce mafi yawa ne Domin akwai mutanen Annabi Yunus, su ne kawai wanda Allah ya tsamar da su kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka lokacin da annabinsu ya zo yi musu wa'azi, suka ki sauraro, suka masa tawaye, suka ce idan azaban gaskiya ne a kawo azaban, in shi annabin gaskiya ne ya kawo azaban. Shikenan washe gari kawai sai ya sulale ba tare da Allah ta'ala ya masa umarni ba. Da ya kama hanya ya tafi, sai Allah ya gwada masa darasi tun da ya yi kuskure ya fita ba tare da an ce ya fita ba. Ai akwai annabawa da dama da za a ce za a halakar da mutanensu, waɗansu za a faɗa musu lokaci, waɗansu ba za a faɗa musu lokaci ba, waɗansu za a ce su fita, waɗansu za a ce kada su fita, suna zaune za a halakar da al'ummominsu, amma masu imani azaban ba za ta shafe su ba. Gashi mun karanta a baya. To amma saboda ke da aka faɗa masa cewa za a halakar da su, shikenan tunda ya ji labarin na baya akan ce su kama hanya su fita, shikenan sai ya kama hanya ya fita. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa masu kwale-kwale suka kasa samun kwanciyar hankali a cikin kwale-kwalen da ya shiga. Karshe suka yi ƙuri'a, da suka yi ƙuri'a, ƙuri'a ta faɗa a kansa, aka ɗauke shi aka jefa shi a cikin ruwa. Akan jama'a masu yawa su halaka, to gara mutum ɗaya ya halaka. Shi yasa a tsarin shari'a akwai irin wannan tsari. Idan ya kasance akwai mutane masu yawa akan su halaka gaba ɗaya, to gara a yi canki-canki ya faɗa akan mutum ɗaya, in ya zo a tura ki sauran su kuɓuta. Don kaga a rasa rai guda ɗaya ya fi sauƙi akan a rasa guda 10 ko guda 5. Ina fata an gane. Saboda haka an jefa shi da niyyar ya halaka don waɗanda suke cikin kwale-kwale su ainihin tsira. Sai Allah ta'ala ya sake jefa shi cikin wani bala'i kuma har ila yau, shine kifi ya haɗiye shi ya je can ƙasar ruwa. Ubangiji ta'ala ya ce falaula annahu kana minal musabbihin, ba domin ya kasance cikin masu tasbihi ba, wallahi da ya zauna a cikin kifin nan har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Amma saboda yana subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, shine kifi ya gagara zama, ya zo ya amayar da shi a waje. To da ya amayar da shi a waje, wani bala'i ba zai iya tashi ba, saboda jikinsa ya koma laɓa-laɓo kamar yadda jinjiri yake, ba zai iya tabuka komai ba. Shine Allah ya sake masa wata ni'ima, ainihin itacen yadiya ya zo ya yaɗe shi gaba ɗaya, sannan yana shan nonon dabba har ya samu ɗan ƙarfi tukuna, sannan ya miƙe ya koma wajen mutanensa. Ashe bayan ya tafi akwai abin da ya faru. Daga baya masu hankali daga cikinsu suka yi tunani, suka ce kai, ko bai kamata mai tawaye wa wannan bawan Allah ba, tunda kowa ya masa kyakkyawan shaida, mutumin kirki ne, ba a taɓa samunsa da manya-manyan matsaloli ba, wato ƙananan matsaloli ma balle manya ba. Saboda haka abin da yake faɗa gaskiya ne, saƙon da ya zo da shi gaskiya ne. To da manyan mutane suka kawo wannan shawari, shike na sauran mabiya sai suka ce haka ne, haka ne, haka ne, a je a nemo annabin. Da aka je wajen nemo annabin kuma sai aka samu ya riga ya sulale, ba a san ina ya tafi ba. Saboda haka sai aka fantsama wajen neman sa, ana son idan an samo shi ya zo ya yi bayani wa mutane, ya sake jaddada musu, tun da da sun ki karɓa, to yanzu kan idan an yi bayani za su karɓa. To dalilin da yasa da azaba ta kamo hanya, sai Allah ta'ala ya ce mata ta juya, kada ta halakar da waɗannan mutane saboda su riga sun mika wuya. Aka samu jama'a masu yawa suka mika wuya, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu jinkiri zuwa wani ɗan lokaci, zuwa lokacin da zamanin su ya ƙare, sai kuma ya tafiyar da su ya kawo waɗansu. Wannan ya gwada duk imaninka, duk tsoron Allahnka ba zai hana fa mutuwa ta zo ta ɗauke ka ba. Domin kar wani ya ce a to shikenan bari mu koma zuhudu tsantsa domin saboda mai in yi tsawon kwana. A abin ba a nan yake ba. In kana son tsawon kwana, ɗayan hanyoyi guda biyu ne. Hanya ta farko shine mutum ya yawaita ayyukan alheri, wanda zai rinka kyautata wa mutane, yana musu aikin alheri, suna ce Allah ya ja kwana, Allah ya sanya albarka a cikin ainihin kwananka. To idan Allah ta'ala ya ga dama zai ƙara maka a cikin kwanaki, kamar yadda waɗansu malamai suka yi bayani, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Hanya ta biyu, idan mutum yana son ƙarin kwanaki, to sai ya rinka sada zumunci. Ko da baka da hali, ka je wannan gida ka gaishe su, ka je wancan gida ka gaishe su, kana sada zumunci ko kana tambaya, ko da baka da abin masarufin da zaka bayar, ko da ko waɗansu yan uwanka za su ce kai sai yawan gaisuwa baka kawo komai, to wannan kalman ma ƙara maka lada za ta yi. To idan Allah ta'ala ya ga dama sai ya maka jinkiri, kamar yadda ya zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To don haka komai tsoron Allah mutum idan kwanansa ya kare.
To Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauki ransa. To kaga kenan a cikin alƙaryoyin da aka ba mu labarin su, alƙarya guda ɗaya ce kawai wanda suka ita waye wa annabinsu. Sannan daga baya da azaban ta kamo hanya, sai Allah ta'ala ya sa aka fasa azaba ɗin saboda sun miƙa wuya. Amma baicinsu duk sauran al'ummomin da azaban ta zo sai da ta halakar da su gaba ɗaya. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce cikin wannan aya, wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, ba mu aiko wani annabi cikin wata alƙarya ba, illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra, face mun kama mutanen garin da cututtuka da jarrabawa iri daban-daban, matsalan tattalin arziki da matsalan rashin lafiya. Mun musu haka ne la Allahum yadarra'un, domin ko za su kasance daga cikin masu miƙa wuya. Don haka idan wata musiba ko bala'i ya same ka, kar ka tsaya kana bakin ciki, kana damuwa, kana ce Allah bai kyauta maka ba, yaya Allah ya maka haka, ga wani ya fi yana da lafiya, wani yana da kuɗi, wani ya samu matsayi, ni kuma me yasa Allah ya hana ni? Kada ka kuskura kai wannan. Idan Allah ya kuntata maka, to yana son ka kaskantar da kai ne zuwa gare shi, ka bauta masa yadda ya kamata domin ka samu gidan aljannansa ranar takin alkiyama. Sai Allah ya kara da cewa summa baddalna.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Har ila yau ga wani hali kuma na al'ummomi daban-daban har ya zuwa yau tun daga wancan lokaci. Allah ta'ala ya ce summa baddalna makana sayyi'atil hasana, sa'annan sai mu canza abu mai kyau, wato maimakon mummuna sai mu sanya abu mai kyau. Shine kamar yadda zaka gani a cikin rayuwa, idan waɗansu suka zo suka shiga matsalan tattalin arziki sai Allah ya buɗe musu, sai a samu dukiya kuma ta kowace irin hanya. Yanzu kafin a samu yancin kai, irin tattalin arzikin Najeriya idan ka karanta sai ka ji mamaki ainu, tunda an fi dogaro akan harajin da ake ɗora wa mutane, yadda ake tara haraji da shine ake ayyukan gwamnati, ko kuma yadda ake matsan gyaɗa, ko kuma kamfani na gyaɗa ko hukuma ta ainihin gyaɗa saye da sayarwa, su ne suke tara kuɗi. Idan suka tara kuɗi ake ayyukan gwamnati manya-manya, da su ne aka yi wasu hanyoyi, waɗansu gine-gine da waɗansu abubuwa makamantan wannan. Amma da aka samu man fetur sai ya kasance kuma kuɗin yadda ka san sara haka ake yi. Idan wannan shugaban ƙasa ya zo ya ce bajet ɗinsa biliyan kaza ne, to bayan shekara 4 ko shekara 8 shi kuma shugaban ƙasan da zai zo sai ka ji ya ninka biliyoyin ninkin ba ninkin. Wannan ya ce biliyan 5, shi kuma na gabansa ya ce biliyan 10, na gabansa ya ce biliyan 15. To haka za a yi ta tafiya har a zo tiriliyan barkatai ko kwantiriliyan barkatai. To haka za a yi ta tafiya. To amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala da yake turo waɗannan abubuwa ba kuma yana turo su ne domin saboda mutane 'yan gatan Allah ba ne, a'a, wannan ma jarrabawa ce. Shi yasa kullum ake samun barayi waɗanda suke sace kuɗaɗe, azzalumai waɗanda suke zalunci, kullum ƙaruwa suke yi. Domin waɗannan idan suka zo suka jida, bayan sun gama jidansu idan sun tafi, sabi kuma da za su zo sai su ga kuɗi na fitan hankali na da, sai su yi ta da na sani, ai da ban bar wannan mulki ba, da mun makalkale, da za mu ƙara akan abin da muka tara da. To haka za a yi ta tafiya a matsayin jarrabawa. Sai za ko da mutane sun shiga cikin tsanani, to sai Allah ya kawo musu dan sararawa. Sararawan nan da ya kawo jarrabawa ce, tsananin da aka shiga nan jarrabawa ce. Sai dai kuma kashedin da ake yi shine, tun mutumin da yake cikin ni'ima idan bai yi godiya wa Allah ba, idan ni'iman ta ƙwace to zai yi wahala kuma ta sake dawowa, sai dai a yi ta jefa shi cikin fitina. Ke za mutumin da zai tara miliyan 100 idan ya fito kana taɓa shi sai ya ce kai, wallahi yanzu na ana fama da talauci, wallahi ana wahala. Shi ba yana da miliyan 100 a ɓoye, kai baka sani ba. Yana magana da kai da kake da naira 1000 kacal, kana da 'ya'ya 10, kana da mata 4, a ranar baka da abincin da zaka ci, kana son kai musu ɗinkin sallah, sannan ga iyayenka tsofaffi a ƙauye suna buƙatan kayan sallah da kayan azumi, sannan daɗin daɗawa mahaifiyarka ba ta da lafiya ta ji jiki, ana neman wajen Dubai domin a yi mata aiki, banda kuma sauran yan uwan da suke jiranka, sannan kai kana da naira 1000. Shi kuma wancan da yake baya da godiyan Allah yana da miliyan 100, yana da gidaje sun kai 30 a birane daban-daban.
Sa'an nan ba da matsalan ko ali ne a cikin gidansa, ba abin da bai mallaka ba. Amma kana zuwa kuna taɗi da mai 1000 da mai miliyan 100, ya ce kai, ana wahala, wallahi ana wahala, kuma mun buga mun buga mun gagara samu. Shi yasa sai Allah ya jefa bala'i cikin miliyan 100, ba za ta yi albarka ba, ba za ta yi amfani ba. Sannan kuma ya sanya masa tsananin kwaɗayi. Idan da za a kawo wani ɗan kaso 100,000 ne fa ko 500 a yi wa mutane aiki ko a yi wa al'umma aiki, to sai ya fi rabonsa nan ma sai ya yi zalunci a ciki, ba zai yi abin da ya kamata ba. Kuma Allah ta'ala ba zai bar shi da kwanciyar hankali ba. Idan ya ga wani miliyan 100 zai sake jida ya ƙara akan wancan miliyan 100, ba zai masa amfani ba. To kaga kenan ni'ima ta zamo nikima, bi ma'ana wato abin kwanciyar hankali ya zamo abin takin hankali. Kuma kusan idan kun duba za ku samu manyanmu abin da suke fadawa ciki kenan. Mutum sai ya yi kuɗi sai ya zo yana neman gwamna, ko bayan ya yi kuɗi ya zo yana neman shugaban ƙasa, ko bayan ya yi kuɗi ya zo yana neman sanatoci. Da dama daga cikinsu 95% ba don Allah suke nema ba, suna neman matsayi ne kawai domin su ƙara dukiyar da suka tara. Shi kuma talaka wanda basirarsa ta ɓace domin ya yi kuɗi, in ya so duk bala'in da za a shiga a shiga, zai ce ai da bala'i da kuɗi ya fi a ce bala'i da talauci. Shi haka yake gani. Wato akan ya ji kunya a duniya gare ya ji kunya a lahira. Domin kaga a lahira mai yawa inda za a tayar da shi babu mutanensa, amma duniya yana cikin mutanensa zai ji kunya. Wannan wanda ba su da basira tunaninsu kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya sauwake. Saboda haka wani lokaci za ku samu al'ummomi suna cikin wahala, sai kuma Allah ya canza musu wahalan da ni'ima. To Allah ya canza musu ne domin jarrabawa. Shine ce summa baddalna makana sayyi'atil hasana hatta afaw, har lokacin da suka yi yawa. Wa qalu, suka ce kad massa aba ana darra wa sarra, sai su ce ai da iyayenmu da kakanninmu cuta da tattalin arziki da matsaloli iri-iri sun shafe su, amma ai sun riga sun tafi, wannan ya riga ya wuce. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce sai su yi abin da suka ga dama, su ninninka laifi fiye da iyayensu da kakanninsu. Fa akhadnahum baghtatan, sai mu kama su auke, wa hum la yash'urun, alhali ba sani ba. Shi yasa duk wanda yayi nisa cikin abin nan zai gama tara dukiyar, ya gama zaluntar mutane, ya gama ha'intar su da cin amana, sannan a ƙarshe kuma sai Allah ta'ala ya daɗa rayuwarsa, tunda dole ya mutu, ko dole rashin lafiya ya kama shi, ko dole tsufa ta kama shi. Wani ma idan ya tsufa rudewa yake yi. Akwai wani wanda ya gama tara abin duniya, ya gama tara abin duniya, ya kuɗi, aka ce da ya tsufa da bindiga yake yawo, duk wanda ya masa sai ya harbe shi, ko matarsa ne ko ɗansa. Saboda me? Saboda kwakwalwarsa ta riga ta tabu. Sannan ga dukiya iri-iri, baya jin daɗin dukiyar, kawai wanda bai masa ba shikenan sai ya harbe shi. Shine ake ce ya harbe ɗansa ko matarsa ne, sai da ya kai shi lahira. Haka zo kuma ba abin da za a yi. Saboda me? Saboda yana da kuɗi. Dama wani hukuncin sai an je lahira. Wani hukuncin sai an je lahira. Allah shine ya fi ƙarfin kowa. Allah ya kyauta. Thumma baddalna makana sayyi'a, sa'annan muka canza musu maimakon azaba alhasana, muka ba su abu mai kyau, algina wa siha, shine muka ba su wadata da ainihin lafiya, hatta afau, har lokacin da suka yi yawa. Wa qalu kufran lin ni'ima, saboda kafircewa ni'iman Allah sai suka ce kad massa aba ana darra wa sarra, hakika cututtuka iri-iri sun shafi iyayenmu da kakanninmu, ko sun shafi mutanen wancan zamani, wa sarra, ko abubuwa na ni'ima sun shafi mutanen wancan zamani, amma suka yi abin da suke so, kama masana, kamar yadda mu ma ya same mu. Wa hadha alatu dahar, wannan al'ada ce ta zamani, haka yake zuwa yake wucewa, taratin wa tarat, wato lokaci lokaci. Walaysa liquba min Allah, ba wai azaba ce daga wajen Allah ba, ba kuma jarrabawa ba ce, ba wani darasi ne na musamman ba. Saboda haka masu wa'azi kar ku dame mu, fa kunu alama antum alai, kowa ya kasance abin da yake kai kawai. Idan ya samu ni'ima ya yi dumu dumu, idan ya rasa ya nema. Wannan abin da kafirai suke faɗi kenan. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce suna cikin irin waɗannan babatu saboda Allah ya ba su dukiya da mulki, ya ba su walwala. Fa akhadnahum bil azab, sai mu kama su da azaba bagatatan, auke, shine fujatan, wato cikin fuja, wa hum la yashurun, alhali ba sani ba, balle su shirya, balle su yi istighfari ko kuma su tuba bi waqti maji'ihi qabla, kafin ya zo ba za a sanar da su ba, sai dai Allah ya kama su. Ko da sun tuba kuma Allah ba zai karɓi tuban su ba. Aka ce wannan sabanin mumini kenan. Manzo Allah ya yi bayani cikin hadisi, in asabatu darra'a sabara fa kana khairan lahu, wa in asabatu sarra'a, idan ainihin kyakkyawan abu ya same shi to yakan yi godiya ga Allah, Wannan alheri ne gare ki, don Allah zai kara masa. Idan cuta ta same shi, bi ma'ana in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lahu, wa in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu. Idan alheri ya same shi yayi godiya, sai Allah ya kara masa alheri. Idan sharri ya same shi yayi haƙuri, ya maida al'amari zuwa ga Allah, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki lada. To kaga mumini ya kuɓuta, amma wanda ba mumini ba ya halaka. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ƙarin bayani har ila yau, ya ce walau anna ahlal qura.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Ubangiji ta'ala ya ce walau anna ahlal qura, da a ce mutanen alƙaryu, mutanen garuruwa za su kasance amanu, sun yi imani, wa taqaw, sun ji tsoron Allah, sun kiyaye dokokin Allah, la fatana alaihim barakatin minas sama'i wal ardi, da mun buɗe musu ƙofofin albarku daga sama da ƙasa. Sama ta ba da albarka, ƙasa ma ta ba da albarka. Za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadatan arziki da ainihin yalwa, babu matsala kowace iri. Walakin sai dai maimakon su yi imani su ji tsoron Allah, kazzabu, sai suka karyata manzanninmu, suka karyata ayoyinmu. Waɗansu suka zama fasikai, waɗansu fajirai, waɗansu kafirai, waɗansu munafikai. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da abin da suka kasance suna aikatawa. A cikin sharhi abin da malai ya ce, walau anna ahlal qura almukazzibin, da a ce mutanen alƙaryu waɗanda suka karyata ayoyin Allah, amanu billah, sun yi imani da Allah, wa rusulihim, sun yi imani da manzanninsu, wa taqaw, suka ji tsoron alkufra wal ma'asi, kafirci da sabon Allah, lafatana alaihim, da mun buɗe musu, bi takfir lafatahna alaihim, wa quri'a bi tashdid, ana iya karantawa lafatahna alaihim, da mun bubbuɗe musu. Kaga akwai bambanci. Lafatahna alaihim, da mun buɗe musu, barakatin, albarkoki. To ko da sau ɗaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe, falillahi alhamdu wal minna. In ka karanta lafatahna alaihim, da mun bubbuɗe musu, saboda me? Saboda ƙarfafa wanda aka yi tashdidi, wato za a buɗe musu, a buɗe musu, a buɗe musu wasu ƙananan kurakurai, sai Allah ta'ala ya kauda ganinsa, ba zai kama su da laifi ba. Shine lafatana alaihim, da mun buɗe gare su, barakatin minas sama, albarkoki daga sama, bil matar, ta hanyar ruwan sama a samu albarkoki masu yawa, wal ard, da kuma ƙasa, bin naba, da ainihin tsirrai da ma'adinai iri-iri, wanda Allah zai ba su arziki da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Walakin sai dai kazzabur rusula, sun ƙaryata manzanni, ba su yi aiki da dokokin Allah ba. Shi yasa halin da muke ciki a Najeriya kaga babu mamaki. Har shugabanni suna ɓata lokaci, muna jin mamaki yadda ba a samun zaman lafiya da kwanciyar hankali, alhali da yawan su su suka yi kosin ɗin wannan fitina biyu. Ba wai su kaɗai ba, tunda idan ka dubi ƙwaryan sama sai ka dubi ƙwaryan ƙasa ma. Kullum ina faɗa, abu ne abin mamaki, mutum za ka gan shi baya da komai, yana cikin wahala, a ɗauke shi saboda ana ganin alaman mai tsoron Allah ne, ko da ma baya da ilimi, ana ganin mai ƙoƙari ne zai kwatanta al'adalci, amma ana ba shi wata ma'aikata shekara 1, shekara 2, shekara 3, sai ka neme shi cikin masu kwatanta adalci ka rasa. Saboda haka shi yasa wani lokacin aka zo wa ya kamata a bashi matsayi kaza, sai a yi tunani wanda ya tara kuɗi, mai yawa kuɗin yayi yawa ba zai sake sata ba, ko kuwa a'a wanda bai tara komai ba ya ga wahalan da mutane suke ciki, shi ma yana cikin wahala, zai tausaya musu, wa za a zaba a cikin su? Idan ka zaɓi wancan, zaman dukiyan da ya tara ba ta da albarka, kuma in an sake kawo masa wata dukiya domin a yi aiki wa al'umma, to zai daɗa kwakewa ne, ya kasance saboda tsabin mugunta shi bai amfana ba, mutane ba su amfana ba, wanda ya cancanta su amfana ba su amfana ba. Shi kuma wancan idan an ɗauko shi yana fama da wahala, yana fama da talauci, kowa cikin danginsa yana cikin wahala, ana tsammanin zai kwatanta, yana shiga kwana ɗaya, Kwana 2, kwana 3, sai a nemi ganin sama ya zamo jidali. Shikenan sai ya canza ainihin sheka, ya canza abokai, ya canza gari, ya canza unguwa, ya canza ainihin waɗanda yake mu'amala da su. Ba mamaki ƙarshe ma ya canza iyaye, iyayensa ma ba za su gan shi ba. Kuma ana baki dukiyan al'umma, sai ya ce a'a, da muna cikin talauci, to yanzu kan mai ko kuma man gyaɗa tun da kan yatsu har ya zuwa gwiwan hannu, saboda annabi ana wahala, to yanzu bari a samu, an samu dama yadda za a yi walwala, shikenan a kwasa. Tunda zamanin annabin samu ne, kowa ya yagi rabonsa, ba abin da zai faru. Tuntunin ake ce za a yi tashin kiyama, har yanzu mu ba mu ga tashin duniya ba ma, balle a yi tashin alkiyama. Saboda haka sai ya jida. To a cikin su waɗannan mutane wane ne za a zaba? Babu. Sai dai a yi ta addu'a, a ce to a zo a yi masu lissafi ko masu kwatantawa su zo su yi rating ɗinsu. Shi wancan da ya tara dukiya, dukiya mai yawa, Allah ya tsine wa dukiyan, to shi za a ɗauko a baki, mai yawa makinsa a samu makinsa 90 ne, wato na lalacewa 90 ne bisa 100. Shi kuma wancan wanda bai da komai, tunda ya wahala, yana ganin kowa yana cikin wahala, yana shiga ƙauyensu a babur, yadda yake ganin iyayensa da wane ne suke wahala, shikenan sai ya ce to shi an yi rating ɗinsa, ana ganin a bar shi, ana ganin lalacewansa 50 ne bisa 100. Domin saboda mafiya yawa mutane jubilatil qulubu ala misli hada. Saboda mutum idan aka zo aka ce shi bai da shi, wannan mai hali ne, wannan bai da hali, to ya karkata zuwa ga wanda bai da halin, don yana ganin kamar zai fi kwatantawa. To shi yasa sai ka samu ainihin makin da za a baki na lalacewa kaɗan ne, wancan yana 90 over 100, wannan yana 50 over 100. To kaga an zo zaɓa ƙarshe dai wanda bai da komai shi za a ɗora, sannan kuma sai a yi ta masa gargaɗi, to kaga dai halin da muke ciki, kaga hanyar garinmu yadda take, kaga hanyar gari kaza yadda take, to don Allah duk yadda za a yi, ko da ba a yi wa waɗansu aiki ba a mana. Yi ƙwarai kuwa, don idan da mutane yadda suke hawan matsayi za su gyara hanyar garinsu da asibitocin garinsu da menene na garinsu, to ran da kuma aka shure su aka ɗebo na wani ɓangare su ma su yi haka, ran da aka shure su aka ɗebo na wani ɓangare su ma su yi haka, kafin wani lokaci zai ga ko ina sun samu ayyuka, ko ba haka ba ne? To amma ba su da tunanin wannan. Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa mu dace, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Walau anna ahlal qura fa akhadnahum, Allah ta'ala yake walakin sai dai kazzabu suka karyata, fa akhadnahum muka kama su, aqabnahu muka musu azaba bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna aikatawa na ainihin laifuffuka da kuma sabon Allah subhanahu wa ta'ala, min al-ma'asi ko min al-ma'asam wal maharib, shine min al-ma'asi wal kufr, abin da suka kasance suna aikatawa na kafirci ko na tsafi ko na munafinci ko na sabo ko na fasikanci. Shi yasa halin da muke ciki saboda abin da hannayenmu suka aikata ne, ba wai duka ba, ana nufin waɗansu lalatattu daga ciki. To muna fata Allah ya shiryar da su, mu kuma Allah ya sa mu dace. Na'am.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
To a nan kuma sai Allah ta'ala yana jin mamaki yadda yake ni'imomi wa bayinsa, yake ba su arziki da wadata, amma kuma suke saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Shine Allah ta'ala yake tambaya ko yake neman fahimta na jin mamaki, shin waɗannan sun amince ne da azabar Allah ta zo musu a kowane lokaci? Idan Allah ya ga dama zai kama mutane cikin dare, idan Allah ya ga dama zai kama mutane da rana, idan Allah ya ga dama duk inda kake zai iya kama ka. To me yasa ba za ka yi biyayya gare shi ba? Me yasa ba za ka saurari dokokin Allah ba? Shine Allah ta'ala ya ce afa amina ahlul qura, yanzu mutanen alkaliyu sun amince ne, almukazzibun, waɗanda suke ƙaryata sakonnin Allah, an yatiyahum ba'suna, azaban su ta zo, azaban mu ta zo musu bayatan cikin dare suna bacci, wa hum na'imun, alhali suna bacci, gafiluna an, ba sa iya tabuka komai. In Allah ya ga dama kana bacci zai kama ka. Mutane nawa ne suka yi bacci Allah ya ɗauki ransu daga bacci ba su tashi ba? Ko da yake ba wai duk mutumin da ya kwanta bacci kuma Allah ya ɗauki ransa ka ce to ai Allah ya kama shi ba ne, ba wai haka ba ne. Amma dai ɗaya ne daga cikin hanyoyin da Allah tabaraka ta'ala yake kama mutane ko yake ɗibaran mutane. Mutumin da yake ya kwanta bacci, mai yiwa ya je yayi alola, bayan yayi alola Ya zo ya karanta kulhuwa sau uku, falaki sau uku, nasi sau uku, yana yi yana tofawa a cikin tafinsa, yana shafawa a jikinsa gaba ɗaya. Sannan ya karanta ayatul kursi, mai yiwa ya karanta amanar rasul har ya zuwa ƙarshe. Sannan ya karanta, ya kwanta ainihin ɓangaren dama, mai yiwa gadonsa ma yana daidai fuskantar gabas ne, ya ainihin fuskanci gabas. Sannan ya yi addu'o'i na kwanciya, mai yiwa ya karanta suratu tabara, tabarakallazi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan ya karanta alif lam mim tanzil, alif lam mim ko kuma alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi har ya zuwa ƙarshe. Ya karanta waɗannan ayoyi 30 30, sannan bai sake yin komai ba, to ya kwanta bacci, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa. Wannan sai ka ce Allah ya kama shi. Amma kaga da bambanci mutumin da ya je sai da ya yi iskancin sa tukuna, ya yi tsiyansa, da ya zo gida matansa suna tare shi, ya kama zage-zage da ainihin ashar, saboda baya son su gane menene ya je ya aikata. Sannan ya zo ya kwanta, mai yiwa ya kulle kofansa, ya kori duk matansa, ya ce yan iska kawai, matan banza. Shi ne faɗan iska, mutumin banza. Amma sai ya juya kuma yana zagin waɗancan. Sannan ya kwanta, ya kwanta yadda ya kwanta shi kenan. Maimakon ya tashi ko da safe yadda ya saba tashi ya yi sallan asuba a makare, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ransa. Wannan Allah ya kama shi ne ko kuwa? Allah ya kama shi ne. Kaga da bambanci tsakanin wannan da wancan. Shine Ubangiji ta'ala yake gwada mana cewa shin masu karyatawa da masu barna ba sa gani ne idan sun kwanta bacci ai Allah ne yake kama su. Kuma wani abin mamaki, baccin nan fa dole ne ka yi. In dai kana son lafiya, wallahi dole ne ka yi. Ko idan ka yi, ka shiga hannun mala'iku. Don Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah yake karɓar rai, sai ya sa mala'iku su karɓa, wanda zai tashi sai su tsaya a wajen, lokacin da zai tashi su mayar masa, wanda ba zai tashi ba idan sun karɓa sai su yi gaba. A zo ana ta tashinsa ba zai tashi ba, ya tafi kenan. To kaga wannan idan Allah ya ga dama zai iya kama ka ta wannan hanya, tunda dole ne kai bacci. Sai yanzu da za ka samu mai kuɗi ko mai mulki ko kuma mai fawa wanda baya iya bacci saboda rigingimun duniya, dun ba na lahira ba ne, rigingimun duniya ne. Duk mutumin da ya kasance mai tsoron Allah, shi yana da tunani. Tsoron Allah ko da ya hana ka bacci, ya sa ka zubar da hawaye wani lokaci, to baccin za ta zo ta sanɗe ka, domin Allah ya taimake ka da wannan ka samu kwanciyar hankali da natsuwa. Amma akwai mai kuɗin da yake ganin miliyan kaza ya makale waje kaza, ya za ya kwato shi, miliyan kaza yana waje kaza, ya za mu yi mu mallaka. To idan ya zo sai ya gagara bacci, sai ya kwana idonsa yana tsar, sannan ya wuni idonsa yana tsar. To 24 hours baka yi bacci ba, ka tambayi likita, don girman Allah za a samu zaman lafiya? Ba za a samu zaman lafiya ba. Karshe sai ka ce bari ka sha ƙwaya ko bari a yi maka allura ka yi bacci. Ai kaga dole kana son ka samu hutu, ya kasance kwakwalwanka da tunaninka ya ma manta da duniya, ya shiga wata wato rayuwa daban. Don idan ka manta ka tashi, lokacin da ka tashi za ka tashi da kuzari fresh. To kaga har mai allura ma za ka nemo ko magani za ka nemo don kai baccin, alhali kai baka sani ba kana kai kanka wa Allah ne. Idan Allah ya ga dama sai ka yi baccin sai ya ɗauki ranka. Shine Ubangiji ta'ala ya ce afa amina ahlul qura ko awa amina ahlul qura, yanzu mutanen alƙarya sun amince ne? Na'am, afa amina ne na farko ko? Afa amina ahlul qura, yanzu mutanen alƙarya sun amince ne, suna sabon Allah, suna kaucewa hanyar Allah, suna aikata abin da suka ga dama. An yatiyahum ba suna azaban su tazo, azaban mu tazo musu bayatan, suna kwance cikin dare, wa hum na'imun, suna bacci ba sani ba. Awa amina ahlul qura.
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون.
To ba wai kaɗai da daddare ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake kama wanda yake so ya kama ba, ko idan sun kwanta bacci ba, a'a. Afa amina ahlul qura, yanzu mutanen alƙaryu sun amince ne suke sabon Allah, suke aikata abin da suka ga dama. Aw amina ahlul qura, mutanen alƙaryu sun amince ne an yatiyahum basuna, azaban mu tazo musu duhan da hantsi, lokacin da suke shirin fita aiki ko kasuwa ko fita waje domin su nemi abinci ko walwala, suna son azaban mu ta zo musu a lokacin ne. Wa hum yal'abun, lokacin suna gafale, suna cikin wasa. Ba mamaki wani ma da hantsi zaka samu kallo yake ko yana jin labarai. Sai ka riƙe kana jin BBC ko America, kai ka manta da Allah, Ka aikata duk abin da ga dama, in Allah ta'ala ya ga dama sai ya kama ka lokacin. Ko wanda yake shirye-shirye zai fita ya tafi wajen aiki ko wajen sana'a ko kasuwa ko ma ina ne, idan Allah ya ga dama a lokacin sai ya kama mutane da azaba gaba ɗaya sai su mutu. Tunda ba dole ne idan ka wayi gari ka kai yammaci ba. Shi yasa aka ce da yamma ka yi addu'a, sannan da safe ka yi addu'a. Yana daga cikin addu'an da ake yi da yamma: ya Allah, gare ka muka yi ainihin yammaci, gare ka muka wayi gari, kuma gare ka muka yi yammaci, kuma zuwa gare ka za mu koma. Domin ko da Allah ya karɓi ranka cikin daren, ka ɗan samu sassauci. Sannan da safe: ya Allah, gare ka muka yi yammaci, kuma gare ka muka wayi gari, kuma zuwa gare ka ne za mu ainihin tarwatse mu shishiga, saboda haka za mu fita neman abinci. Ya Allah, ka taimaka mana, ya Allah, ka kare mu. Domin baka da tabbas, wani sai ya fito sai abin hawa ya mangaje shi. Wa man lam yamut bi sayfi mata bidunihi ta'addadat al asbab wal maut wahidun. Yanzu hanyoyin mutuwa iri daban-daban, wani ma ba taɓa shi ba, haka kawai yana jin ƙarin wani abu, yadda ƙarin ya ƙare kuma haka ransa take fita. Allah ya sa mu cika da imani. Saboda haka lalle masu hankali su yi tunani dangane da wannan. Makaryata su ma su shiga taitayinsu, ko yaushe Allah ta'ala yana iya kama su. Idan an duba waɗannan ayoyi guda biyu, akwai sigogi da suka fara da su guda biyu. Aya ta farko ta ce: afa amina ahlul qura an yatiyahum basuna bayatan wa hum na'imun. Afa amina. Aya ta biyu kuma ta ce: awa amina ahlul qura an yatiyahum basuna duhan wa hum yal'abun. Wancan ta ce afa amina, wannan kuma ta ce awa amina. Wato bambanci tsakanin waule da alfa. To wannan ana kawowa ne domin saboda a ainihin fayyace zance, a jawo hankalin mutane. Don duk wanda yake sauraro da kyau, idan ya ji an ce afa amina ahlul qura, sannan ya ji an sake da wata siga awa amina ahlul qura, gaban sun yi kama da juna, amma kuma farkon sai suka saba. To wajen tanawu'i na magana yana daga cikin balagan alqur'ani, kuma ijazi ne na alqur'ani. Wallahu alam. Na'am, sai Allah yake me?
أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
To ba mu karanta sharhi ba na baya. Awa amina ahlul qura, yanzu mutanen alƙarya sun amince ne an ya'tiyahum ba'suna duhan, azaban mu ta zo musu da hantsi na haran da rana, wa hum yal'abun, suna cikin wasa da wargi, mushtagilina billahi, sun shagala da wasa, allazi yulhihim, wanda yake shagalar da su an zikirillah, ga barin ambaton Allah. To kaga jin labaran da zaka yi ka bata lokacin ka awa da awanni kana jin labarai, wannan wargi ne. Ko kuma fitan da zaka yi ka je kai ta fofoci kana watsa jini ba tare da ambaton Allah ba, wannan ma wargi ne. To kaga na bambanta tsakanin wannan da wancan. Mutumin da ya fita yana gudu, yana zazzagayawa, yana tsalle, wannan zai irin kayi maimakon yana ta nishi yana zai iya canzawa, zai rinka yi yana ce alhamdulillah, alhamdulillah, ko Allahu akbar, ko subhanallah, subhanallah. Saboda exercise yana da amfani, sannan kuma ya hada da ambaton Allah. Amma zai yi kana jin BBC kana subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, kana jin labarai? Ai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ba mu sanya zukata guda biyu a cikin gangan jikin mutum ɗaya ba. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sanya wa mutum zuciya guda biyu ba. Saboda haka in kana abin da zai shagalar da kai, to kana abin da zai shagalar da kai, amma baton ambaton Allah ba zai yi ba. Ina fata an gane. Saboda haka kai abin da yake shi karan kansa ambaton Allah ne zai taimaka maka. Wannan ba hana ka ji labarai sama sama ba. Kana iya jin labarai sama sama don ka san menene ake ciki, amma ka mai da hankali daga wannan tasha sai wannan tasha, daga wannan tasha sai wancan tasha. Ga Qur'ani yana ajiye ba karanta ba, sannan ga littafin addini baka karanta ba, ko kaset nan baka saurara ba, ko kuma ma ka zauna kawai kai shiru kana tunanin yadda zaka warware matsaloli, abinda zai amfane ka baka yi ba. Wancan kuwa in ban da ɓacin rai da cewa an kashe mutane kaza, an kashe mutane kaza, an kai harin bom a waje kaza, in ban da zalunci ba abin da zaka ji. Kuma wallahi ka saurara dukkan kaf gidajen rediyon nan tun daga farko har ƙarshe, in ban da zalunci zai yi wahala a ce waɗansu ƙare minti 30 suna labarai baka ji ɓacin rai ba. Yana da wahala. Ko kuma irin gidajen rediyon mu na ƙasa Su kuma ka ƙyale su wajen yaba shugabanni da ƙetare iyaka. Abinda ba a yi ba su ce an yi, a yi ta kamfen, ko ba haka ba ne? A ba na ce a kalli wakilin su ba ne, duk na ga kowa yana da abin da ba yi ba a ce an yi, ko abin da aka yi shi a yi ta kururuta shi. Babu laifi don mutum ya yi aikin alheri, wannan ka faɗa masa ka yaba, amma za ka yaba daidai gwargwado ne domin ya zamo darasi ga wani. Amma waɗansu ma kuɗi za a ɗauka a ba su, wani in aka ɗauki 30,000 ko 40 aka baki, shikenan sai ya shiga rediyo kwana da kwanaki yana ce ai kaza, yana ta yabawa. Alhali mutanen maza bawan Allah su kuma haushinsa suke je, saboda me? Saboda ya musu abubuwan da bai kamata ba barkatai, ba a ma lissafin su. Saboda haka yi taka tsantsan wajen kiyayewa. Allah ya taimake mu. Mushtagiluna billahi alladhi yulhihim an zikrillah, wanda zai shagalar da su gabarin ambaton Allah, wa anil inzar, gabarin gargaɗi minhu wanda aka yi musu. Wa hadha mithlu ma zukira, wannan kwatankwacin abin da aka ambata ne fi awwali sura, a farkon wannan sura. Wa kan min qarya, da yawa daga cikin alkaryu, ahlaknaha, Allah ya ce muka halakar da su, faja'aha ba'suna bayatan, azaban mu ta zo musu cikin dare, aw hum qa'ilun, ko kuma da rana lokacin da suke walwala. Afa aminu makarallah, Allah ta'ala ya ce kin waɗannan mutane sun amince da makirce makirce ne wanda Allah ya tsara, istidrajahu iyyahum bin ni'ma, talalan da Allah ya musu da ni'ima, wa akzihim bakta, suna son Allah ya kama su auke ba tare da sun kintsa sun tuba ba. Fala ya'manu makarallah illa alqaumul khasirun, wallahi ba masu amincewa da makircin Allah sai waɗanda suka kasance masu hasara. Wato abin da ake nufi a nan shine duk mutumin da ya sakace yana ganin Allah ba zai kama ki ba, yana abin da ya ga dama, ba maganan tuba, ba maganan istighfari, ba maganan gyara hali, to lalle wannan mutumin da ya hasara ne. Wato ya amince kenan duk abin da Allah ya ga dama ya yi masa. Shine abin da ayan nan take nufi kenan. Waɗannan su ne masu hasara. Saboda haka mai hankali ba zai taɓa yadda da wannan ba. To kaga wannan siga kuma sai Allah ya ce afa aminu makarallah, sai ya kawo shi da jam'i. Wancan afa amina sai ya kawo shi da ifradi, awa amina sai ya kawo shi da ifradi, sannan ana sai ya ce afa aminu sai ya kawo shi da jam'i, wanda yake duk siga ne na jin mamaki da neman fahimta. Sai Allah ya ce awalam yahdi lahum.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Awalam yahdi lil ladina yarithuna al-arda, Allah ta'ala ya sake yin kira ya ce shin bai bayyana ba ne ga waɗanda suke gadon ƙasa ba da ahliha min ba'di ahliha, bayan halakar da waɗanda suke zaune a ƙasa ɗin, bai bayyana gare su ba ne Allah na sha'u asabnahum bi dhunubihim, su ma da mun ga dama da za mu kama su da laifuffukan su. To wannan ya kamata duk waɗanda suke riƙe da kowane irin matsayi, wanda aka zaɓe su ko wanda aka naɗa su, na gwamnati ne ko na sarauta ko na menene, wallahi da na bayan ka Allah bai share shi ba da kai ma baka zo ba. To ka lura da abin da ya faru ga na bayan ka, idan ya yi mummunan abu sannan mummunan abu ya same shi, to ya zamo darasi gare ka. Shine Ubangiji ya ce idan muka ga dama, kamar yadda muka kori wancan fata-fata, ko kuma yadda wancan ya sha wahala, ko yadda aka wulaƙanta wancan, to haka kai ma za a wulaƙanta ka. Kamar yadda aka halakar da wancan, haka ma idan mun ga dama za mu halakar da kai, domin kamar laifuffukan babu bambanci tsakanin wancan din da wannan. Shine Ubangiji ya ce wanda suka yi gado daga baya suka samu madafan mulki daga baya su shiga taitayinsu. To wannan kaga 'yan siyasa su ne kan gaba, sai masu mulkin gwamnati suna kan gaba, sai waɗanda ake zaɓen su 'yan kasuwa ne ko masu sana'o'i su ma suna ciki, sannan da sarakunan da za a zaɓe su, wani shi yana son a zaɓe shi domin ya yi suna ko don ya baki kwangila ko don ya yi kuɗi, amma ba wai don ya ji ƙayin al'umma ba. To duk waɗannan suna ciki, wallahi su yi a hankali. Da waɗancan ba su shuɗe ba, to da su ma ba za su samu matsayin ba. Saboda haka yi taka tsantsan. Kuma za ka samu idan waɗancan an ce mazinata ne, mashayin giya ne, azzalumai ne, sai ka samu na yanzu ma mazinata ne, mashayan giya ne, azzalumai ne. Sannan Allah ya halakar da waɗancan, ko kuma sai Allah ya ƙyale ku? Ba zai yiwu ba.
Allah ya sauwake. Shine awalam yahdi lil ladin, a wata qira'a awalam nahdi lil ladina yarisuna al arda min ba'di ahliha allau nasha'u. Allah ya ce da mun ga dama asabnahum bil azab, da za mu kama su da azaba bi dhunubihim, saboda laifuffukan su, kama asabna man qablahum, kamar yadda muka halakar da waɗanda suka shuɗe kafin su su zo. To ka san wani lokaci wa'azin ana yi sai wani ya fara tunani, kai wannan wa'azi da su wane da wane ake yi. Dama haka alkur'ani yake. Yaza lokacin da aka zo aka yi bayanin gaskiya sai ka ce kai ai mai wa'azin ma da kansa yake shi ma ya shiga ciki. Dama haka ne. Kamar yadda za ka yi tunanin wane da wane ya shiga ciki, alkur'ani ba ruwansa da wane da wane. Shi yasa kaga nan ma bai kira suna ba, hali kawai aka faɗa, duk wanda yake halinsa ne ya shiga ciki kawai. Kai kuma da baka faɗa cikin wannan ba sai ka shiga taitayenka don kai ma kar ka faɗa cikin wannan. Shine awalam yahdi lil ladina yarisuna al arda, shin bai zamo bayyananne ba ga waɗanda suke gadon ƙasa min ba'di ahliha, bayan an shuɗe an halakar da waɗanda da suka mallaki ƙasa ɗin. Launa sha'u, Allah ya ce da mun ga dama asabnahum bi dhunubihim, da mun kama su da laifuffukan su tunda babu bambanci tsakanin su. Wa nahnu natba, za mu sanya rufe, naktimu ala qulubihim, waɗannan za mu sanya rufe a bisa zukatansu. Fa hum la yasma'un, ba sa sauraron wa'azi, al-mau'iza sama'a tadabbur, ba su sauraro na lura balle su yi imani. Wa tilka sunnatullah, wannan kuwa ita ce tsarin Allah, ko shine tsarin Allah fil ibtila'i bid darra, wajen jarrabawa da abin cuta, wasarra da ni'imomi iri-iri, wal basa da tsananin talauci ko tattalin arziki, wannan ama da ainihin walwala, domin ya jarrabi mutane. Wa ihlaku man aba at-tadabbur, kuma Allah a ƙarshe ya halakar da wanda ya ki lura, wa tawalla anil iman, ko ya juya kai gabarin imani. Tilkal qura naqussu alayk.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Tilkal qura, waɗancan alƙaryun da muka ambace su tun da kan annabi Nuh har ya zuwa annabi Shu'aib, naqussu alayka min anba'iha, muna baka labaran su, abin da ya faru gare su da irin kuma sakamakon da Allah ya saka musu da shi. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, hakika manzannin su sun zo musu da hujjoji bayyanannu, fama kanu liyu'minu, amma ba su kasance masu yin imani ba, bima kazzabu min qabl, saboda sun riga sun ƙaryata. Shikenan sai Allah ya halakar da su, kuma ko da Allah ya sake dawo da su abin da suka aikata a can baki za su aikata. Shine abin da zaka duba. Yanzu mutum ne ya hau matsayi, idan ya hau matsayi ya yi abin da ya ga dama na barna, to bayan waɗansu shekaru abin da ya tara ya riga ya ƙare, inda zaka sake mayar da shi matsayin, maimakon ya gyara hali kuma sai ya sake barna fiye da da. Shi yasa ta'ala yake in ya halakar ya halakar kenan, mutum ya tafi ya tafi kenan. To lokacin da Allah ya baka matsayi ka yi ƙoƙari ka yi abin amfani. Ko ba za ka bar tsiya 100% ba, to ka shuka alheri wanda dai daga baya idan ka zo ba za ka yi da na sani ba. To fa ma kanu li yu'minu bima kazzabu min qabl, kazalika, kamar haka ne yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, Allah yake sanya rufe a bisa zukatan kafirai. Duk bayanan da aka musu ba su iya ganewa, cikin zukatan masu butulci duk isharan da aka musu ba su iya ganewa. Wa ma wajadna li aksarihim.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Wa ma wajadna li aksarihim min ahad, Allah ta'ala ya ce ba mu samu cika alkawari ba daga wajen da yawa daga cikinsu. Kaga shi yasa al'umma da mun ba a ce duka Allah lalace. Yanzu kamar yanzu a zo a ce duk kaza ne, wannan kuskure ne a ciki. Ko da an faɗa akwai kuskure a ciki, akwai mutanen da ake samu na kirki. Shine Allah ya ce wa ma wajadna li aksarihim min ahadin. Wani abin mamaki ma sai kaga babu wani bambanci tsakanin malamai da waɗanda yake ba malamai ba. Wanda ma yake karantawa kima wa ma wajadna li aksarihim min ahadin, shi ma yana samun dama maimakon ya gyara barna zai yi, barna zai yi. Wa ma wajadna li aksarihim min ahadin wa in wajadna aksarahum la fasiqin. Wallahi da yawan su sai ka same su fasikai ne, masu saba alkawari, makaryata ne, maciya amana, suna nan suna nan, wato masu baina baina ko wani abu makamancin wannan. Wa hadith wala haraj.
Domin aya ce wanda take bayanin halayen mutane a kowane ɓangare. To Allah ya tsare mu daga miyagun ɗabi'u, kuma Allah ya tsare mu daga wutan jahannama. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai da ta zan kira.